Ba askari da aka kaddamat, akwai wanda aka kaddamat wallahi bai da talkama na shiga daji. Akwai wanda aka kaddamat ba a bashi kaki ba. Akwai wanda aka kaddamat ba a ba su hulluna ba na kama yaƙi. Akwai wanda aka kaddamat ba su da bindigogi. Yanzu ya za a ce duk community ko mazaɓa a ce wai akwai bindiga biyu ko uku kawai? Su kuma wancan suna iya riko bindiga uku, huɗu, su rataye, in waga ta hooking, waga ta picking.
Kana nufin kenan akwai waɗanda an ka kaddamar ba tare da an ba su makamai ba?
Da yawa mana. Yanzu for instance, misali, ai yanzu an ma askarawa uniform. Kwamiti na askarawa, ko da aka ce ga kwamiti na an yi, an ware musu 200 plus biliyan 2 an ka ware. Da an ka ware 2 biliyan, aka ce an ware 800 million, miliyan 800 a yi kaki kawai, simple like uniform, 800 million. Duk wanda ya kai inda ya kai, wallahi bai son dawowa jihar Zamfara lokacin da ya Duk inda wanda a saman kujerar da yake zaune, wallahi in ba dan talakan al'umma ba zai gurin ya dawo jihar Zamfara ba a ce ya zama gwamna.
Duk wanda ya kai ina haka ne? Kenan in na fahimce ka, soyayya ce da talakan jihar Zamfara shi yasa ya so ya dawo gwamna.
Shi ɗai ya sama ya so ya dawo gwamna, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da nake so in faɗa maka.
Da takardar gayyata na ya zo wajen a kaddamar da wannan shiri domin kaddamar da waɗannan askara.
Wa an ka ba?
Amma bai zo ba.
Wa an ka ba takardar?
Mun ganta a kafin sada zumunta.
To a ganta wadda kun haganta kamar haganta, ai muka aiki ofis ne, mu mun sani.
Kana nufin takardar
ba abin da an haka kawai mutane ne na ce ma listen to me. Kaga abu ne zuwa Allah, ya kamata al'umma su tsaya a yi abu don Allah. Yanzu mu lokacin mulkin mu ba wa dan bindiga bai isa ya shigo karamar hukuma ba ya ce ya operation har ya kare ba wani mataki da aka ɗaukan mai, saboda akwai mahukunta wanda dan majalisa zai iya kiran chairman, chairman zai iya kiran dan majalisa, dan majalisa zai iya kiran sanata, sanata zai iya kiran gwamna, ko dan majalisa na jiha ko kantoma lokacin nan zai kira gwamna, da gwamna zai kira jami'an tsaro ya ba su umarni. Yanzu ina hake samun wani kwamishina ke iya kiran gwamna, wani dan majalisa na jiha ke iya kiran gwamna, wani SA ka iya kiran dare gwamna ya ce mai ga matsala? Ina suke? Wallahi billahi tallahi, Matawalle da dan kai ne yake, Allah ba zai bashi wanga matsayi da ya bashi ba, amma yana yi dan al'umma. Allah ya ga zuciya ta, ya ga zukatansa. Allah sai ya ɗauki abin da ya daidai da shi, sai ya aza shi inda ba son gani. Kuma ina tabbatar ma da cewa al'ummar jihar Zamfara su sun kai rashin Matawalle, wallahi ba Matawalle rashin jihar Zamfara ba. Wadda ita ce magana ta gaskiya. Alhaji, Zamfara yanzu ga yunwa, ga kishi, ga talauci, ga tsoro, ga rashin kwanciyar hankali, ga rashin noma, sannan kuma a zo ana ce mana wai rescue, rescue na mi?
To kana nufin kenan a cikin gwamnati akwai waɗanda ke ba ku bayanan sirri?
Ai gwamnati duk abin take official take yi ne, sai dai ta sa ta ɗaura wani waje ta banye. Mu kuma mun san administration, mun shiga cikin gwamnati, mun shekara 4 cikin gwamnati. Duk ɗaurin da kan takarda mu za mu fallaye, za mu buɗe ta, mun san abin da an kai cikin wajen. In za a bi tsakani da Allah, in za a fi sabilillahi, ai an san abin da ake yi. Ya za ka ce an shirya, a ce ma duk community guda bindiga guda ke gare ta?
Ban gane community ba.
Kamar yanzu a ce mazaɓa, duk mazaɓa bindiga guda an
Yanzu kana nufin irin kila a ce Magami, Rijiya, Wanki, Wunaka, dukkan su bindiga?
Duk bindiga guda guda an ka ba su.
Wacce kalar bindiga?
Wanda na san wanda bindiga su ni dai guda na gani. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, duk ƙaramar hukuma gaba ɗaya, yanzu Gusau Local Government mashin 30 an ka bata. An ka bata mota biyu. Ita motar nan biyu, guda za ta je Magami, guda ta zo Dan Sada Wanke, guda ta je Rijiya, guda ta je Magami. Duk mota kwara kwara biyu Hilux, sannan mashin 30. In ka raba mashin 30 ko local government kenan, it means tana da kowane ward, mu da adda 11, mashin nawa za a kai mata? Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, da ya raya mu ya kuma ni'imta mu cikin sunnan annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Usman Shehu Matawalle, tsohon mai ba da shawara, ƙaramin mai ba da shawara ta musamman akan harkokin yanar gizo, kuma tsohon mataimaki again SSA na mai daraja gwamna na yanar gizo, kuma tsohon permanent commissioner hotel management and tourism.
To mai girma Honorable, ga ka zo a wannan gidan TV tamu ta Mai Biredi TV. A wannan rana me kake tafe da shi ya?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alal haƙiƙa ya kamata a ce ba lokacin magana ba ne, amma ta zama wajibi, ta zama tilas mu fito mu gaya ma al'umma meye gaske al'amari. Shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tashi abinai, yana hukunci ne lokacin da ya ga dama kuma lokacin da yake so. Na ga wasu sakarkaru, ko in ce 'yan club, sun zo suna ta rubuce-rubuce cewa matsalar tsaron jihar Zamfara, matsalar tsaro wai matsalar tsohon gwamnati ko ministan tsaro na tarayyar Najeriya. Alal haƙiƙa al'umma abin da ba su sani ba abu ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Yanzu for instance, misali, yau in a ce mai girma Bello Matawallen Maradun ba ministan tsaro ba ne, Minister of Finance ne, ko Minister of Agric, ko Minister on whatever dai. To it means kenan shi an ka cewa ministan kuɗi ne, sai a ce a'a, matsalar kuɗin jihar Zamfara matsalar Matawalle ce. It means kenan duk department da aka kai shi, saboda kawai adawa ta siyasa, sai ga ana ta rubuce-rubuce matsalar tsaro, matsalar tsaro, matsalar tsaro. Al'ummar jihar Zamfara idan ba su manta ba, lokacin da Allah ya kawo mai girma Matawallen Maradun gwamnan jihar Zamfara 2019, al'umma sun yi roƙo Allah, duk abin da ya zama alheri gare mu, Allah ya kawo mana shi. Allah sai ya kawo Bello Matawallen Maradun a matsayin gwamna a wannan lokaci. So aka samu sauƙi na rayuwa, ya zo da salo nashi da cabinet ne da shawarwari na al'umma. Ya za a yi al'umma su samu sauƙi? Ya za a yi al'umma su samu kwanciyar hankali? Ya za a yi al'umma su yi noma? Ya ce to abu biyu ne. An ka tara sarakuna sun sani, an ka tara duk masu ruwa da tsaki na wannan gwamnatin lokacin nan, aka ga me ya kamata a yi. Ya ce to shi shawarar da yake bayarwa, amma a diba ta a gani, executive council, mu ya kamata mu yi sulhu, saboda idan muka yi sulhu al'ummanmu za su samu dama su yi noma, kuma su wasu su yi kiwo, kuma a samu kwanciyar hankali. Wasu suka yi against wannan abu a wannan lokaci. Ya ce to a taho a zauna, ga jami'an tsaro na kowa da kowa. Ya ce wallahi idan kun ka ce ba za a yi sulhu ba, za mu yi sulhu ba, amma in kun amince mu yi sulhu, mu yi sulhu mu gani, Allah zai ba mu nasarar al'amarin nan. Aka yi sulhu, aka yi shekara ɗai da watanni ba a ɗauki kowa ba, ba a sace kowa ba, ba a kai hari ko ina ba. Aka zo aka ƙara wata 8 ba a saci kowa ba, ba a ɗauke kowa ba, al'umma suka yi noma, aka samu sauƙi. Aka zo aka ma shirya sharu, Hilani da kowa sun ka zo an ka haɗu. So shi Allah Subhanahu wa Ta'ala yana jarabta bayi nai ta kowane lokaci, ta kowane yanayi. Al'amari ya zo yana ta tangal-tangal, sai an samu matsala nan, Allah ya taimaka kuma a gyara a ɗunki. To sai ɓata gari suka shiga cikin waɗannan abubuwan, suke cewa matsalar tsaro matsalar Matawalle ce, kuma alhali Matawalle ya gadi matsalar tsaro. So mutane suke ce suka zo shi a wannan lokaci gwamnan na yanzu ya ce idan Allah ya bashi gwamna zai kawo ƙarshen matsalar tsaro da sati 2 daga rantsar da shi. To shi Allah ba a zalumin kowa ba ne, Allah baya zalunci kuma ya hana a yi zalunci. Duk inda aka ga mutane sai a ce Matawalle tare yake da barayi saboda ya ce a yi sulhu, kuma al-sulhu khairan, Allah ya ce a yi sulhu. Duk ƙasar da ta ci gaba a duniya, duk inda aka yi yaƙe-yaƙe sai an dawo kuma an zai zauna an yi sulhu, saboda in yau
Honorable, hakan kana nufin cewa a yanzu ko ta wannan gwamnatin ba ta samun nasara akan matsalar tsaro sai ta sulhu ko koya?
A to ai mu wancan salon mu muka zo da shi, shi kuma yanzu ya zo da salo nashi.
To amma kuma ai mun ga akwai shi ya zo da salon wanda yanzu ƙasa ga shekara guda na rantsar da shi, ga ya mun ga an ƙaddamar da 'yan sa kai waɗanda kuma kowa ya gani an ba su kayan aiki da makamai sun shiga A ƙauyuka dazukan jihar Zamfara inda sun fara yaƙa 'yan bindiga.
To alhamdulillahi, wannan al'amari da gwamna ya yi mun yaba mai, kuma Allah ka sa cikin zuciya ta na ɗaya kenan. Na biyu kuma, na ƙasun da muke gani da matsalolin da ake hangowa da abu matsalolin da ake gani yanzu, for instance, an ƙaddamar da askaran jihar Zamfara. Da aka ƙaddamar da su, mu lokacinmu mun ba gwamnatin tarayya duk jami'an tsaron tarayya, sai da aka kawo wajen mota 100 da wani abu aka raba musu da mashuna, bancin mun yi sulhu saboda monitoring na al'umma.
Ko waɗanne ɓangare na jami'an tsaron ko dukan su an kawo su mota 100?
Kowane ɓangare na jami'an tsaro an ba kowa motocin da sun ka cancanta a bashi, kuma an ba su da babura. Muna da record, record a zaya. So bayan haka nan an zo an kaddamar da askarawa. Da aka kaddamar da askarawa, me ya faru? Idan za a kaddamar da wa'anda ka san ba 'yan scout ba ne, ba 'yan agaji ba ne, wa'anda 'yan ana buki koko ana taro su zo su kula da jama'a, su yi controlling na crisis koko na wasu abubuwa, wa'anga mutane da aka kaddamar sai an kai su sai su yaƙi 'yan bandit, su yaƙi 'yan ta'adda wa'anda ba su son a zauna lahiya. Yanzu ya za a yi fi sabilillahi? Na san zan koma ga Allah, kai ka san za ka koma ga Allah, kuma na san duniyar ga ko dai ka mutu yau, ko ka mutu gobe, ko ka mutu jibi, duk dai sai mun mutu. Mu tai barzahu mu jira kowa, sannan a wuce lahira, don kowa na can barzahu zai jira kowa mu tafi sannan lokaci guda. Yanzu a ce abba askari da aka kaddamat, akwai wanda aka kaddamat wallahi bai da talkama na shiga daji. Akwai wanda aka kaddamat ba a bashi kaki ba. Akwai wanda aka kaddamat ba a ba su hulluna ba na kama yaƙi. Akwai wanda aka kaddamat ba su da bindigogi. Yanzu ya za a ce duk community ko mazaɓa a ce wai akwai bindiga biyu ko uku kawai? Su kuma wancan suna iya riko bindiga uku, huɗu su rataye, in waga ta hooking, waga ta picking.
Kana nufin kenan akwai waɗanda an ka kaddamar ba tare da an ba su makamai ba?
Da yawa mana. Yanzu for instance, misali, ai yanzu an askarawa uniform, kwamiti na askarawa, ko da aka ce ga kwamiti na an yi, an ware musu 200 plus biliyan 2 an ka ware. Da an ka ware 2 biliyan, aka ce an ware 800 million, miliyan 800 a yi kaki kawai, simple like uniform, 800 million. Wannan uniform ne za a yi 800 million, Alhaji?
To ba ka ganin kakin nasu kala biyu ne, kuma har da mai ruwan kamar na sojoji ko kuma in ce na musamman, kuma kaga tunda suna da yawa?
Alhaji, mutum nawa ne an ka ce
Kuma ba ai ba waɗannan kuɗaɗe an ware ba sunan kaki kurun ba, har da talkami da hulluna da bel da sauransu.
So to yanzu kana da hotunansu, ina da hotunansu, ina da bidiyo, kana da bidiyo, kaga abin da ya faru wajen nan, kaga kuma abin da ake ciki. Yanzu ya za a ce karamar hukuma ta Maru Local Government a ce mota biyu gare ta Hilux, wasu za su yaƙi 'yan bindiga, mashin kwara 30?
To ba ka ganin wannan shi somin taɓi ne? Akwai hanyoyin da za a bi, kila sannu sannu za a ƙara masu a maka, za a ƙara masu a kayan aikin, musamman abin da shahi motoci, tun da haka abubuwa ne da aka sauwa ko yaushe.
A'a Alhaji, in an ka ce harkar tsaro za a yi fi sabilillahi, kuma da gaske ake yi, kuma don al'umma ake yi, za a iya kashe duk abin da za a kashewa, al'umma su samu kwanciyar hankali, al'umma su yi kwana da idanunsu biyu, al'umma su yi noma, a zauna lahiya. Abin da nake ta gaya wa mutane har gobe har jibi, duk duniya ba mai iya kawo tsaro in ba Allah ba. Mai girma gwamna na wancan lokaci, ministan tsaro, ya gaya ma al'umma.
Tsohon gwamna kenan.
Tsohon gwamna ya gaya ma al'umma cewa mu tashi da addu'o'i. Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya jarabci bayi nai da wannan masifa, sannan kuma shi za a roƙa, kuma Allah ya yi mana. Allah kuma ya ƙara gai ya ce idan bayina suka jawo abu ga hannuwansu ko ga bakunansu, Allah ce wallahi zan jarabce su da yunwa da tsoro da tauyewa duk abin da tauyewa abinci da tauyewa zaman lahiya. Idan suka yi imani, ba su tilasta wani ya azo musu ba, suka koma ga Allah, suka yi istighfari, Allah ce dan dawo musu da amincinsu, dan dawo musu da walwalarsu, dan dawo musu da abincinsu, dan dawo musu da komi nasu. To amma matsalar da an ka samu, an ce lokacin Matawalle shi adda matsalar tsaro. To sai Allah ya hukunci, sai ya jaye Matawalle, Sai ya ɗauke shi, sai ya bashi kujerar ta gwamna.
An yi kujerar da ya sanata ta gwamna.
To, ministan tsaro yake na jiha 36, including ta Abuja 37.
To amma kuma ai yana gwamnan ya nemi, ko in ce yana gwamnan ya nemi ya ƙara koma gwamnan. Kuma ba manci ba, yana gwamnan kuma ya wa yana sanatan kuma ya son ya dawo ma gwamnan.
Ah, ba sanata ba, yana minista.
Ko in ce Yana ministan ya kaso ya dawo ma gwamnan.
Wallahi bari in faɗa ma gaskiya, malam, duk wanda ya kai inda ya kai, wallahi bai son dawowa jihar Zamfara lokacin da ya Duk inda wanda a saman kujerar da yake zaune, wallahi in ba dan talakan al'umma ba zai gurin ya dawo jihar Zamfara ba a ce ya zama gwamna.
Duk wanda ya kai yana haka ne. Kenan in na fahimce ka, soyayya ce da talakan jihar Zamfara shi yasa ya so ya dawo gwamna.
Shi ɗai ya sama ya so ya dawo gwamna. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da nake so in faɗa maka da cewa gwamna jiha ta yake da iko, ministan tsaro jiha 36 yake da iko, including to Abuja 37 state na Najeriya. Na ɗaya kenan. Na biyu, Allah baya kuskure. Allah sai ya ɗauko Dauda, sai ya bashi gwamna, ya ɗauki Matawalle, sai ya bashi ministan tsaro na tarayya. So kuma abin da nake so mutane kawai su hankalta, su lura, su gane, su fahimta da cewa a bar zuwa ana rubuta kanzan kurege a ce minista na da matsala, minista ya kamata ya taimaka, minista ya kamata a yanzu in tambaye ka, a matsayinka na gidanka na da matsala, ni adda alhaki, misali ka zo ka tunkare ni ka ce gidana na da matsala, me ya kamata a min? Zan ce okay, to sit down, zauna, to ya kamata a yi kaza, a yi kaza. Baka zo ka tunkare ni ka ce gidanka na da matsala ba, ni ko ban da hurumi in shigo gidanka direct. Tana yiwuwa? Ba shi yiwuwa ne. Why not gwamnan Neja ya tafi wajen mai girma minista?
Me kaka nufi da haka?
Har yanzu gwamnan jihar Zamfara bai zo ya gaya ma duniya yana da matsalar tsaro ba, ko bai kai
Bai gai ma duniya ba, ya sha faɗi ma duniya cewa akwai matsalar tsaro a Zamfara.
To yanzu haɗi ɗaya ne ba a magancewa.
A kamar yadda ka faɗa cewa bai taɓa zuwa faɗi ma duniya ba.
Ta.
Ya sha faɗi ma duniya.
To da ya faɗa ma duniya, yanzu kamar ni ne yanzu in ce kai gidana ina da matsala, to ina kamata in je in kai wannan matsala a magance mai ita?
Me kika son ka faɗi?
Ya kamata mu ebe siyasa. Yanzu ba lokacin siyasa bane, kuma ba lokacin mu hito mu yi magana bane, amma ta zama tilas, ta zama wajibi al'umma su san abin da ake ciki. Akwai kowane hurumi yana da hurumi ne, ka tunkare shi, ka zauna.
A tunkaruwa?
Ya je ya tunkari ministan tsaro, ko Minista Badaru ko Minista Matawalle, jiha ta ina da matsalar kaza, ya kamata a min kaza, a min kaza, a min kaza.
A ina ganin kamar wata guda ko wata 2 sun ka wuce baya, an ga faifan bidiyon suna yawo a duniya inda sun ka haɗu kuma sun ka ce za su haɗa kai domin a kawo ƙarshen matsalar tsaro.
To ina mun
To kana ganin cewa hakan yanzu ba a yi wani yunkuri ba na ganin cewa kila an ta taimaka ta ko ina domin jihar ta zauna lafiya?
To ina an ka haɗu?
Abuja.
To ina ne? Ai an haɗu ne wajen ya za a yi arewa ta zauna lahiya. Ai kamar an gayyato ne, an gayyato ka, na to mun haɗu kuma mun gama magana, kowa ya tafiya ta. Kai adda hurumin ka tunkare ni, ba ni adda hurumin in tunkare ka ba.
Yanzu Yanzu kana nufin shi gwamnati Dauda bai taɓa zuwa isko Matawalle ba bayan wannan cewa
Bai taba zuwa ba, san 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 bai taba zuwa, bai taba kira ne ba shi, amma ya kira shi. So that is why abu ne mutane mu tsamu abu fi sabilillahi.
A mun ga har da kaddamar da askarawa an yada ma duniya, kuma an tura ma shi mai gidan naku.
An ka tura mu?
A shi Matawalle takardar gayyata na ya zo wajen a kaddamar da wannan shiri domin kaddamar da waɗannan askara.
Wa an ka ba?
Amma bai zo ba.
Wa an ka ba takardar?
Mun ganta a kafin sada zumunta.
To a ganta wadda kun haganta kamar haganta, ai muka aiki office ne, mu mun sani.
Kana nufin takardar
Ba abinda an haka kawai mutane ne na ce ma, listen to me, let me tell you something. Mutane, abinda wani ke so mutane su hankalta, su lura, su gane, su fahimta da cewa duk kai abu don Allah, Allah zai baka nasara gare shi. In kai abu don son zuciyarka, don biyan buƙatar duniya, al'umma su ce sun yaba ma, wallahi Allah zai baka da abinka. Amma a hito a yi abu fi sabilillahi, a ceto jama'ar jihar Zamfara da suke cikin bala'i da hukuba da rashin kwanciyar hankali da rashin abinci da yunwa. A zo a yi abu don Allah, a ceci al'umma.
Shi ne gaskiyar magana. Amma in an ka zo an ka sa siyasa, za a salwantar da al'umma ne ga siyasa. Kuma mulki Allah ke ba da shi. Kaga abu ne zuwa Allah ya kamata al'umma su tsaya a yi abu don Allah. Yanzu mu lokacin mulkin mu ba wa dan bindiga bai isa ya shigo karamar hukuma ba ya ce ya operation har ya kare ba wani mataki da aka ɗaukan mai, saboda akwai mahukunta wanda dan majalisa zai iya kiran chairman, chairman zai iya kiran dan majalisa, dan majalisa zai iya kiran sanata, sanata zai iya kiran gwamna, ko dan majalisa na jiha ko kantoma lokacin nan zai kira gwamna, da gwamna zai kira jami'an tsaro ya ba su umarni. Yanzu ina hake samun wani kwamishina ke iya kiran gwamna, wani dan majalisa na jiha ke iya kiran gwamna, wani SA ka iya kiran dare gwamna ya ce mai ga matsala? Ina suke?
A wannan abu ne na cikin gida, kuma in ka kula baka taba ji wani ɗaya daga cikin kila mukarraban gwamnatin ba ya fito ya kuka da haka.
Haba Alhaji, muna fa tare da mutanen nan, mun san abin da ake
Amma wanda taɓa fitowa ya ce shi ga su a gwamnati ta, ko in ce Dauda ya ruhe masu ƙofar gani ne ko kuma ya ruhe masu kunnen sauraren.
Yanzu baka ji 'yan majalisa ba shekaran jiya, 'yan majalisa mutum 18 ya ce ba san gwamna ba, ba su inda za su ganin gwamna ba, ko sun kira waya te ba su ma san za su samu lamba te ba. Haka zalika mataimaki ne. Yanzu for instance, misali, yau gwamna zai je Kano ko Kaduna, kwashe ya kai da shi da mataimaki ne su tayawa. Ka gane? Yanzu for instance, look at in yesterday problem da ake samu dan Baza zuwa Maradun, gwamna bai ga jiha, mataimakin gwamna bai ga jiha, sakataren gwamnati bai ga jiha, chief of staff bai ga jiha, speaker baka ma magana te.
To a wannan kusan ruwan dare ne ga duniya, don ko lokacin da kuna kan karagar mulki an sha shiga ƙauyuka da kuma garuruwa ana kisan ɗauki ɗaiɗai da sauran ayyuka irin matara kamar haka.
Ai mu Allah ya san zukatanmu. Akwai lokacin da gwamna Matawalle wallahi yana iya kwana 2 bai kwana ba don matsalar al'umma. A ɗunke can, a gyara nan, a saita nan, a rufe nan, saboda a zauna lafiya. Ba wai dan shi ba, dan kai ne yake yi ba. Wallahi billahi tallahi, Matawalle da dan kai ne yake yi, Allah ba zai bashi wanga matsayi da ya bashi ba. Amma yana yi dan al'umma. Allah ya ga zuciya ta, ya ga zukatansa. Allah sai ya ɗauki abin da ya daidai da shi, sai ya aza shi inda ba son gani. Kuma ina tabbatar ma da cewa al'ummar jihar Zamfara su sun kai rashin Matawalle, wallahi ba Matawalle rashin jihar Zamfara ba. Wadda ita ce magana ta gaskiya. Alhaji, Zamfara yanzu ga yunwa, ga kishi, ga talauci, ga tsoro, ga rashin kwanciyar hankali, ga rashin noma, sannan kuma a zo ana ce mana wai rescue. Rescue na mi? Mene da aka yi rescue? A ce kilomita 4, wata 8, wata 10 ana kilomita 4 ba gama ba. Kuma how many billions of naira aka ba da kwangilar kilomita guda? Duk kilomita guda, mu lokacin mu kilomita guda naira miliyan 75 muke ba da ita. Yanzu kilomita guda biliyan 1 da miliyan 100 da nawa ake ba da ita? Record azaya da duk abin da ake yi. Lokaci waya za mu zo mu yi magana wa. Ita ce magana gaskiya.
Idan an ka auna kalar ingancin titin da ake yanzu da na gwamnatocin da sun ka gabata, za a ga cewa akwai bambanci matuƙa.
Mu lokacinmu ba renovating muke yi ba, titi muke yi. Su kuma yanzu renovating ne ke. Ba inda Zamfara an kai titi sabo, wallahi duk renovating ne ake. Kuma ba inda an ka aza gada guda wadda an ka ce ga gada ce aka creating inta azata balle ta ci kuɗi. Haba Alhaji, Alhaji, mutane ake mulki ba dabbobi ba. Kuma duk abin da an ka yi muna da record, record a zaya.
To kana nan kenan a cikin gwamnati akwai waɗanda ke ba ku bayanan sirri?
Ai gwamnati duk abin take official take yi ne, sai dai ta sa ta ɗaura wani waje ta banye. Mu kuma mun san administration, mun shiga cikin gwamnati, mun shekara 4 cikin gwamnati. Duk ɗaurin da kan takarda mu za mu fallaye, za mu buɗe ta, mun san abin da an kai cikin wajen nan. For instance, yanzu tsawon shekarar mu 4 muna mulki na jihar Zamfara, akwai inda ka taɓa jin an ce barayi sun yi danzazo sun shiga ƙaramar hukuma sun gama abin da suka yi sun hita sun tahiya su? Ai abu da ake so a yi fi sabilillahi, a yi abu don Allah.
To yanzu ba ka ganin cewa kila, amma ko yanzu kusan ko yanzu da wahala ka ga barayi ba su shiga ƙaramar hukumar mulki.
Yanzu kai ba ga zulmi ba?
To ba ka ganin cewa Cewa matakin da an ka ɗauka na yaƙar 'yan bindigar shi yasa su ma suka hitowa su yaƙi al'umma domin ganin cewa su nuna ma duniya cewa suna da ƙarfinsu?
Ba ga Magami ba? Haba Alhaji, ai in an shirya abu an san wanda ake yi ne.
Ai an za a bi tsakani da Allah, in za a fi sabilillahi, ai an san abin da ake yi. Ya za ka ce an shirya, a ce ma duk community guda bindiga guda ke gare ta?
Ban gane community ba.
Kamar yanzu a ce mazaɓa, duk mazaɓa bindiga guda an
Yanzu kana nihin irin kila a ce Magami, Rijiya, Wanki, Wunaka, dukkan su bindiga?
Duk bindiga guda guda an ka ba su.
Wacce kalar bindiga?
Wanda na san wanda bindiga su ne dai guda na gani. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, duk ƙaramar hukuma gaba ɗaya, yanzu Gusau Local Government mashin 30 an ka bata. An ka bata mota biyu. Ita motar nan biyu, guda za ta je Magami, guda ta zo Ɗan Sada Wanke, guda ta je Rijiya, guda ta je Magami. Duk mota kwara kwara biyu Hilux, sannan mashin 30. In ka raba mashin 30 ko ta local government kenan, it means tana da kowane ward, mu da adda 11, mashin nawa za a kai mata?
To ba ka ganin cewa kila wanga abu ne na farko an ka fara, zuwa gaba za a ƙara sassayen?
Alhaji, yan za a bi fi sabilillahi, nawa mashin yake, nawa mota take? Mun san wada mota take, mun san wada mashin take yake, ka gane? Sannan ya za a ware 2 billion a ce kwamiti na askarawa an ka ware mai, sannan a ce wa'anga abu ɗaya an ka sai? Alhaji, akwai mutane da ke juya gwamnati. In ka bincika circle ɗin, mutum huɗu ne, ba cikin jiha suke ba, ba san matsalar jiha ba. Su dai an ɗauko su koyo shi, suna cikin AC, suna cikin daula, ba san matsalolin da al'umma suke ciki ba.
A ga wannan zargin da haka, ko kuwa gwamnatin kudu ta wuce haka ta kasance.
A mu wane ne abba dan jiha ba?
Ka ɗauko wanda ba 'yan jihar Zamfara ba ne, kuma suna faɗi ana ji, kusan ma ahijin sunan su bisa ga waɗanda aka ɗauka kila a wannan gwamnati.
Ba ko Ba ko guda wanda ba dan jihar Zamfara wanda zai ce matallawa ya can ko bican ko ayi kaza a yi shi, ƙarya ce, babu shi. Mun san gwamnati, mu ne gwamnati, mun san mu a cikin gidan gwamnati, mu a cikin gidan gwamnati.
Amma kuma akwai irin su, kamar irin su Sama'ila Hontuwa.
Sama'ila Wanga.
Da irin su dan wa haka ci mai.
A to gare ka an ka jani, ina na san shi.
To akwai su a cikin tsohuwar can gwamnati.
Wannan maganar banza ce. Ai yanzu for instance kana maganar Sama'ila, Sama'ila alheri yayi, misali taimaka wa kilan mutane yayi. Su ha gaya nan mutum guda wanda ka taɓa gani ya ce ya ba da keke tip na mashin?
To ai yanzu an ka fara gwamnati.
An ka fara mi wasan wanda wasan gobe, wanda zai kai gobe ko jibi. Alhaji, siyasa babu lada cikinta, ladar ta kawai a yi maka alfarma.
Wacce siyasa haka ne?
A siyasa su abin sun ce da rescue ko sun ce babu lada cikinta, aka suke faɗi yanzu. Siyasa sun ce babu lada cikinta, abin suke faɗi yanzu. Lada ta kai maka
Ra'ayinsu ne, kuma don haka sun ka zaɓi gwamnatin. To don haka kai a matsayin ka ɗan adawa, misha ina ruwanka da abin da sun haɗu?
Mu muna adawa mai tsafta, muna adawa da ta kamata mu hankalta gwamnati ta dawo kan tsani, ta dawo kan aiki. Da fatar Ubangiji Allah ya samu dace.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.